Da gargaɗi liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Duk wanda yake da zuciya kuma yake sauraro da kunne, udhunun wa'iya,
Ina da shi. Ba ya tsaya.
to ya kamata ya zama wannan gargaɗi ne a gare shi. Hakika idan ɗan adam ya bibiyi tsarin rayuwa ta bil adama, zai fahimci cewa mugunta ta yi katutu a cikin zukatan bil adama a tsakankaninsu da junansu. Kai ka ce ɗan adam baya jin cewa wani ɗan adam ɗin irinsa yana jin damuwa da baƙin ciki idan an ci mutuncinsa. Kai ka ce wani ɗan adam ɗin bai san cewa akwai raɗaɗi idan an caka maka ko an yanka ka ba, ko in an harbe ka. Wani baya jin cewa idan an taɓa dukiyarka akwai tsananin damuwa da kunci na rai. Wannan shi yasa waɗannan abubuwa guda biyar da malam ya ambata na maqasidu shari'a, mutane a tsakankaninsu saboda mugunta suke tozarta su a tsakanin junansu. Wanda duk ya san muhimmancin dukiya ba zai yi mugunta akan dukiyar wani ba. Wanda duk ya san daɗin rai ba zai yi ta'addanci akan ran wani ba. Wanda kuma duk ya san muhimmancin mutunci ba zai yi mugunta don ya ci mutuncin wani ko ya tozarta shi ba. Amma ɗan adam saboda shedan ya ɗauki zuciyarsa ya cusa a gangan jikin waɗansu mutane, sai sa akwai waɗansu mutane da za ka gansu a zahiri ɗan adam ne, amma zuciyarsu ba irin ta bil adama ba ce, zuciyarsu irin ta shedan ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Huzaifa, ya ce za a samu waɗansu mutane, thumma yaqumu rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi juzmani ins. Yace za a kai lokacin da za ka ga waɗansu mutane zukatansu zuciyar shedan ne, amma a cikin gangan jikin ɗan adam. Muna da irin waɗannan mutane suna kewaye da mu. Wallahi zukatansu yadda kaga samfurin zuciyar da ke cikin gangan jikin shedan, kamar yadda za a iya ɗaukar injin fijo a ɗora wa Honda, ko a iya ɗaukar injin babur a ɗora wa keke napep, to kamar haka ne aka ɗauko zuciyar shedan sai aka sa a gangan jikin ɗan adam. Kana tsammani yaya haɗarin wannan mutum yake a cikin rayuwar? Idan akwai irin wannan mutum gangan jikinsa irin naka ne, amma zuciyarsa irin ta shedan ne, sai aka haife ku a gida ɗaya, ya kake ji familin ku zai zama? Idan mace ka ɗauke ta ƴarka ka aurar da ita ga mutum zuciyarsa irin ta shedan ne, yaya kake tsammani za a ƙare a auren? Idan kuma kai ne ka je ka auro irin wannan matar mai gangan jiki irin na ɗan adam, amma zuciyar ta shedan ne, yaya kake ji auratayya za ta zama? To idan aka haura sama, idan ya zama shugabanku a gari ko a ƙasa ko masu gudanar da al'amuranku na duniya a siyasance a harkar duniya, zukatan shedan ne da su, kuma suna mulkar ku ku ‘yan adam masu zuciyar ɗan adam, kana tsammani za a samu alheri a cikin? To haka al'amarin yake a matakai na ɗan adam tun daga ƙasa, daga grassroots level na family, tun daga miji da mata, zuwa idan an yi family uwa da uba da 'ya'ya, zuwa a tsakiyar 'yan uwa da maƙota da abokai, zuwa a sama shugabanni. Wallahi akwai mutane masu zuciya ta shedanu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za mu yi da irin waɗannan mutane?
Muguntar idan ɗan adam ya yi, gafarta malam, inda ba don wannan hadisi ba, wallahi za ka iya ƙaryata waƙi, za ka iya cewa shin da gaske ɗan adam zai iya haka wa ɗan adam? Amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani ins, zuciyar ta shedan ne, shi yasa zai iya dukkan abun da kwakwalwarka ma ba za ta iya saboda shi ɗan adam zai yi wa ɗan adam wannan. Yanzu wannan labarin da malam yake bayarwa akan abin da kidnappers suke yi wa mutane, idan mutum yana ba da labarin an yi masa haka, duk yadda ya kai ga gaskiya sai ka rinka jin kamar anya zai yi wa ɗan adam haka, kuma wanda ya masa ɗan adam ɗan uwansa. To amma in ka lura da wannan hadisi sai ka zauna lafiya. Ashe akwai mutanen da hoton gangan jikinsu da aka yi printing din kana ganin ɗan adam, amma negative din da shi aka yi printing din shi kuma shedan ne a wuri. Asali a ɗabi'ar ɗan adam, ɗan adam baya son sharri kuma baya son mugunta, saboda baya son shi a yi masa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal insana khuliqa halu'a. Allah kuma.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Na'am.
إذا مسه الشر جزوعا.
Na'am.
وإذا مسه الخير منوعا.
Ɗan adam asalinsa yana da tsananin kwaɗayi na son alheri wa kansa. Haka idan shirki ya same shi sai ka ji yana yawan ƙorafi da kuka, shi baya so ya same shi. Amma idan alheri ya same shi sai ya riƙe alherin ya hana kowa, shi kuma sai ya ba da sharri. Wannan shi ne zuciyar shaitan. Amma Allah Maɗaukakin sarki yana son al'umma da rahama. Allah yana son mutane da tausayi da jin kai. Dukkan cikin Alƙur'ani in za ka fara karantawa sai ka karanta sunan Allah mai rahama mai jin kai, saboda Allah ya koya mana yadda za mu yi rahama ga junanmu. Yanzu Ubangiji maɗaukakin sarki ba jinsin mu ba ne, shi rabbu ne mu kuma ibadu, amma yake jin tausayin mu. Sai dai kuma ni abdu, kai abdu, amma ba na jin tausayin ka. Wannan wani irin shekara ne? Kai bawa ba, ni bawa, amma zan iya maka mugunta. Ubangiji maɗaukakin sarki da yake da fawa da zai iya dukkan abin da yake so, shi kuma Rahmanu Rahim. Yanzu ba za mu rinka jin tausayin juna, mu zama masu jin kan juna ba. Wannan ne yasa Allah maɗaukacin sarki ya ankarar da mu a cikin Alƙur'ani cewa a cikin abubuwan da Allah ya halitta ba akwai masu sharri, akwai miyagun halitta. Mu da kanmu ba za mu iya da su ba wallahi, sai mun nemi Allah ya taya mu faɗa da su. Idan Allah bai taimake ka akan miyagu ba, wallahi ba za ka iya faɗa da mugu ba. Ana rama Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق.
Sai da Allah madaukakin sarki ya je da sharruka a cikin wannan aya har guda huɗu, amma na farko daga cikinsu shine sharrin abin da Allah ya halitta, wanda Allah bai faɗi wane ne ba. Saboda in dai aka halicce ka da sharri, to ka zama wa mutane alaƙaƙai, sai dai Allah da ya halitta kaɗai ya iya maka maganinsa. Allah gafarta malam, abin da yake ban mamaki akan ɗan adam shine irtibatat da kuma alaƙat da ke tsakanin mutane, wanda ya fi kowanne buƙatar ya haɗa kan mutane, ya jawo wani ya ji kan wani, sai zama a sanadiyyarsu ne kuma aka fi nuna tsananin mugunta. Ni a fahimta ta gafarta malam, asali muguntar mutane ta fi yawa, ta fi fitowa fili a wurare guda. Mugunta ta farko ita ce mugunta sakamakon addini. Mugunta ta biyu ita.
Ce mugunta sakamakon mulki. Mugunta ta uku ita ce mugunta sakamakon iyali. Mugunta ta huɗu ita ce mugunta sakamakon auratayya. Sannan mugunta ta biyar, mugunta sakamakon abota. Waɗannan abubuwa guda biyar dukansu suna haɗa ɗan adam da ɗan adam ne, amma a cikinsu aka fi samun mugunta. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu duka duniya akan mu zama ɗan al'umma ɗaya ne, addini ɗaya. Kuma Allah ya ce saboda haka ya halicce mu, ba saboda wani abu ba, sai dai saboda mu zo mu yi addini ɗaya, mu haɗu gaba ɗaya mu zama ɗan uwan juna masu bauta wa Ubangiji shi kaɗai, wanda shi ya kawo mu duniyar, kuma daga baya zai ce mu tattara mu bar masa kayansa. Inna nahnu narithul arda wa man 'alayha. To amma
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
To amma sai ɗan adam ya yi amfani da wannan dama don ya nuna tsananin gaba ga ɗan uwansa ɗan adam da mugunta, saboda ya ce abin da Allah ya ce mun zo duniya don mu yi, ni abin da zan yi kenan. Sai wani kuma ya samu ƙofar da a sanadiyar wannan ne zai nuna masa tsananin mugunta. Don Allah malam, in ka kwatanta irin wannan, ka tuna da cewa Allah zai yi tashin kiyama. Ya kake tsammani Allah zai yi da mutumin da ya nuna muguntarsa akan wanda shi ya ce zai yi abin da Allah ya kawo shi duniya don ya yi? Tun a farkon duniya har zuwa tsakiya har zuwa a yanzu nan, babu inda ɗan adam ya ga mugunta kamar muguntar da aka yi wa mutum sakamakon addini. Misali ɗaya kawai zan bamu a da a cikin Alƙur'ani, kutila ashabul ukhdud.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Na Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Allah ya tsinewa ma'abota ramuka. Su ne waɗanda suka ce su a garinsu ba su yadda a bauta ma Allah ba. Su a garinsu ba su yadda a yi imani da Allah. Kowa sai dai ya zama kafiri. Waɗanda suka ce mu ba za mu taɓa ku ba, ba za mu yi faɗa da ku ba, amma mu ku bar mu mu bauta ma Allah wanda ya kawo mu duniya. Su kuma sauran waɗanda tare da su Allah ya kawo mu duniya suka ce in dai za a bauta wa wanda ya kawo mu duniya ne, to za mu kashe ku. Mala, akwai muguntar da ta wuce wani? Don Allah, in mutum yana addini, akwai wani abu na addininsa da ya taɓa ka kai da ba kai kake yi ba, kai ba za ka yi ba, ku ƙarata da wanda ya kawo ka duniya, amma sai ka ce ni kuma da na ce zan yi, za ka kashe ni, sai dai in bar duniyar tasa. Wannan shi ne muguntar ɗan adam mafi muni a duniya, mugunta akan addini. Waɗannan mutanen suka ce ba su yarda da a yi imani da Allah ba. Aka samu waɗansu kuma sun ce mu sai mun yi imani da Allah. Sai suka haƙa rami, suka gina wani wuri kamar stadium, suka zazzagaya ana kewaye ana kallo. A tsakiyar ba ƙwallo za a buga ba, rami aka haƙa, sai aka sa itatuwa, aka sa kirare, sai aka bunka wuta. Annari zatul waqud, wuta mai ci balbal. Sai aka riƙa kawo duk wanda ya ce ya yi imani, sai a ce ka faɗa da kanka ko a cilla ka ka faɗa. Haka aka rinka jefa su a cikin wuta. Waɗannan kuma suna kallo, suna shaye-shaye, ana celebration, ana murna, ana ganin su suna soyewa. Su kuma alaiha qu'ud, suna kewaye, suna zazzaune, suna kallo, suna celebration. Allah ya ce ba don komai suka yi wannan ba illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ubangijin da shine mabuwayi kuma shayabo, wanda shi ya kawo su Sun ce in ko shi za a bauta, to sai dai a shiga wuta. Akwai muguntar da ta wuce wannan don Allah? A taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kawai don mutum ya ce shi Ubangiji zai bautawa, sai zama hukuncin sa kisa. Misali na biyu shi ne ka dubi tsananin mugunta da aka yi wa muminan farko na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda ba sa da gata a Makka. Ku tuna da abin da aka yi wa Bilal ibn Rabah, yana ƙarƙashin Umayya ibn Khalaf, saboda kawai ya ce ya yi imani da Allah, yana sunansa bawa, bai daina musu aiki ba, bai daina musu aike ba, bai ce musu kuma shi yanzu zai yi taurin kai saboda shi musulmi ba ne, a'a, yana nan a bawansa, zai musu dukkan hidima, amma suka ce bai isa ya bauta wa Allah ba. Saboda mugunta sai a kawo shi a shanya a rana, sai a kawo dutse a ɗora a kan kirjinsa, ana dukansa, ana masa azaba, a daki kai, a daki kafa, a daki gangan jiki. Baya iya magana sai dai ce ahad ahad, Ubangiji ɗayan nan, ɗayan nan. Laifinsa shi ne ya ce ahad. Sai da Abubakar radiyallahu anhu ya sa kuɗi ya saye shi, aka ninninka farashinsa. Shi kuma Abubakar ɗin bai yi haka don yana son komi ba, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba don wani abu yayi masa haka ba kawai, illa ibtigha wajhi rabbihil a'la, kawai don ya samu lada a wurin Allah. Amma ka dubi bambanci tsakanin muguntar da alherin. Ku ɗauki misalin Alu Yasir, wani family ne mai rauni wanda suka bar garinsu daga Yaman, sun zo neman ɗan uwansu, suka zo suka zauna a Makka har Annabi sallallahu alaihi ya bayyana. Yasir da matarsa Sumayya da ɗansu Ammar ba su yi wa kowa komi ba, sun ce sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kamo shi da shi da matar, aka ɗaure su, aka riƙa gallaza musu azaba. Za su wuni ba su ci ba, ba su sha ba, kuma sai an samu tsananin zafin rana. Duk wanda ya je Makka ya san yadda temperature Makka take idan ana zafi. Sannan a ƙasa kuma a irin wannan duwatsu da kwazazzabo da irin wannan duwatsu da kake gani marmarko, haka za a shimfiɗa shi, a kife shi, in ya soyu sai a sake juya shi ta baya, har ta yadda in yamma ta yi a ce tashi ba zai iya tashi ba. Haka aka rinka musu, wallahi sai da tsohon da ya mutu a haka. Don Allah ya taɓa wani wani abu? Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce mugunta akan addini, mutumin da bai maka komi ba? Haka Abu Jahal ya ɗauko mashi, ya zai samu Sumayya tana ɗaure, ya sa mashi ne ya caka a gabanta, sai da ya shiga ya murɗa wannan dattijuwa a haka ta mutu wallahi. Ta zama awwalu shahidatin fil Islam, ita ce farko wanda aka yi rijistar ta ta mutu saboda Allah, ba ta yi wa kowa komi ba. Akwai muguntar da ta wuce wannan? To yanzu a wannan zamani da muke ciki a 21st century da ake gani wai kowa ya waye, an ba wa kowa yanci, amma har yanzu ba a daina haka ba. Kusan kai ka ce abin da aka yi wa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa mutum ɗaya, biyu, uku, ɗaruruwa ne. Amma yanzu al'ummar Rohingya da suke Myanmar mutum 1,400,000, kusan miliyan 1.5. Amma babu abin da ba a musu daga kisa zuwa zub da jini, zuwa kowace irin tozartawa, zuwa kowace irin mugunta. Amma duniya tana kallo. Al'ummar musulmi na Uyghur da suke China, wanda su kuma sun kai miliyan 12 a yankin Xinjiang, har a yau ɗin nan da nake magana, ƙasashen duniya sai dai su riƙa ce sun yi Allah wa rai. Amma waɗannan mutane gaba ɗayansu, ƙasar China tun daga 2017, wannan tsinannen shugaban na yanzu ya ce ba wani addini a Sai Chinese. Duk wanda ba zai addinin gargajiya na China ba, to ya haramta kowane addini, amma bai kama Kiristoci ba, bai kama Yahudu ba, kuma akwai su a China, sai musulmi kaɗai. Waɗannan musulmi miliyoyi ana musu wani irin kisan ƙare dangi wanda a duniya ba na tsammani a yanzu akwai waɗanda suke ganin persecution da genocide irin waɗannan mutane. Kuma wallahi abin da ake yi musu, kai ka ce ba al'ummar musulmi ne mai ɗan adam sama da biliyan 2 a duniya ba suke gani. Za ka ta malam, China ta ce saboda abin da ake a irhabi na duniya, ita ba za ta bari ya shigo ba, don haka kafin ya shigo bari ta tsare. Hanyar da za ta tsare shi ne kowane mutum da ya balaga, wai an buɗe wani abu shi wai shi education policy, wai yadda za a sake ilmantar da su don a wanke musu kwakwalwarsu da take da tendency na irhabi. Sai aka gina wani wuri da sunan prison wanda zai iya ɗaukar mutum miliyan 1. Aka zo aka kukkulle su a wurin, mazaje a nan, mata a can. Matan nan sai aka ɗauko aka yi musu allurar da wata ba za ta sake haihuwa ba har abada, saboda kar a sake samun musulmi ya fito sabo. Duk musulmin da suka girma suka balaga kuma suna ɗaure. Yan ƙananan yara su kuma an kai su an sa su a makaranta, wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaro ƙarami abawahu yuhawidani aw yunassirani. To sai a je a sa shi akan in ya tashi ba abin da ya sani sai addinin China. Don haka bai taɓa ganin ubansa da uwarsa ba, balle su masa tarbiyya. Uban yana kulle a can, uwar tana kulle a can, ana lalata da ita, ana komi, amma ba za ta sake haihuwa ba. Daga kansu in suka mutu al'umma ta ƙare, waɗanda suke ƴaƴansu kuma za su tashi jibi ne kafin. Ina rantse maka da Allah, a yau ɗin nan yanzu haka da nake magana suna can a kulle, kuma ba abin da duniya ta yi sai dai a ce Allah wanda akwai mugunta da ta wuce wannan. Wannan shi ne mugunta akan addini. Wani kuma a cikin addinin ma na musulunci ne, in dai ba za ka yi ra'ayinsa ka fahimci irin fahimtarsa ba, to hukuncin ka kisa ne. In dai ba za ka yi addini ka fahimci abin da ya fahimta ba, to addinin ku ɗaya ne, kana sallah a cikin masallacin da kake sallar, zai kawo bom ya tayar, sai mutum 40 ko 1000 ko dubbai su mutu gaba ɗaya a koma wurin Allah, saboda ba za ka yi addini irin yadda shi ya gane ba. Akwai muguntar da ta wuce wannan ba? Ko a samu mutum a juya masa ƙwaƙwalwa, a juya masa tunani, sai a bashi bom ya ɗaura, sai a ce ka je ka mutu sai ku je aljanna. Akan irin wannan wautan ne fa a Lebanon aka samu wani yaro matashi da shi da wata mata suka zo da bom a cikin hotel ana wani conference, sai aka fasa bom ɗin, sai shi nasa sai ya tashi, sai ita nata bai tashi ba, sai ya kashe shi, shi kaɗai bai samu ya kashe mutane ba, bai tashi da kyau ba, amma ya kashe shi. Aka zo aka kama, sai aka kama ta, ita ma sai aka kunce bom ɗin, sai aka zo ana interview da ita, sai tana kuka, ta ce dan bakin ciki, ta ce an gona ne jiya jiyan nan muka yi aure, sai muka yi alkawari da shi cewa ba za mu tare ba sai aljanna. Don haka mun zo ne don mu yi jihadi mu tashi mu je mu tare, yanzu kun sa yana can za a bashi hurul ini, kun bar da. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce a cusa wa mutum irin wannan ra'ayi ya ɗauka haka addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake? Akwai muguntar da ta wuce wannan? Yanzu manzon Allah da malai yake magana ya ka kawo ayoyin nan duka a kansa, yanzu haka manzon Allah yake? Don Allah, irin aljannan da Annabi ya ce zai je, irin sa ne wannan matar da take nufi za ta je? To wannan shi ne mugunta a dalilin addini. Jama'a, mu fahimci addini daidai kuma mu zama masu sassauci a cikin addini. Babu wanda zai tsananta a cikin addini sai addini ya fi ƙarfinsa. Kuma ko mutum ba musulmi ba ne, la ikraha fi din, babu tilas akan addini. Kar ka kawo tsananin mugunta ka dora wani wai akan don bai musulunta ba. Allah bai yarda da wannan ba. Ballantana ɗan uwanka musulmi. Allah ya ce a yi jihadi, amma a jihadi ban da mugunta. Wa qatilu fi sabilillah alladhina Wala ta'tadu, kar ku mugunta.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين.
Allah ce ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Kaga su suka yaƙe ku ba, su suka tsokane ku, amma Allah ce ku rama, amma kar ku yi mugunta. Wanda kuke yaƙi da shi kenan ya yaƙe ka, Allah ce kar ka masa mugunta, wanda shi kuma ba yaƙan ka yi ba. Addinin musulunci bai yarda da mugunta ba ta kowace fuska, kuma addinin musulunci baya buƙatar ya ƙaru in ta hanyar mugunta za a kawo masa wasu, baya buƙata. In takfuru fa inna Allaha ghaniyyun ankum. Don kun kafirta, Allah baya wani buƙatar cewa dole sai an musulunta. Allah ba wai nema yake yi dole kowa ya zo ba, a'a, in wanda yake so ne ya zo, wanda baya so ya bari. Ba ta hanyar mugunta ake ƙara wa Allah mabiya ba. Mugunta ta biyu ta ɗan adam ita ce mugunta ta mulki. Gafarta malam, akan dalilin mulki, idan ka ga abin da waɗansu mutane za su iya yi, wallahi za ka iya tunanin wai mulki da aka sa asalin manufarsa ka zo ka yi hidima wa al'umma, ka taimaki mutanenka, shi ne ya zama a sanadiyarsa za a kashe wani, a kashe su wani. Akwai fa wanda malam a dalilin kujerarsa ta mulki ya yarda idan population ɗin mutanensa miliyan 2 ne, a kashe miliyan 1 ya mulki sauran miliyan 1. Ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa lokacin da aka yi Arab Spring, ba zan faɗi sunansa ba, ya ce shi ya yarda da cewa sojoji su ɗauki makami kuma su tashi su fito, duk wanda ya yi zanga-zanga su harbe shi. Ya ce shoot to kill. Ya ce na zauna ne na lura da cewa dama population ɗin ya yi yawa, shi yasa ɗan hayaniya suka yawa. Ya ce population ɗin mu miliyan 10, ina so a kashe miliyan 5 sai in mulki masu hankali sauran miliyan 5 ɗin. Kuma har yanzu yana kan kujerar mulki wallahi, kuma wallahi zai yi haka. Ana projecting adadin mutanen da suka mutu da wanda suka yi hijira suka bar ƙasar sun kai rabin population ɗin ƙasar. Ba abin da ya sha masa kai malam. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce wannan? Ba fa akan ranka ba malam, ba fa akan mutuncinka ba, ba fa akan dukiyarka ba, ba wata larura ɗaya daga cikin laruriyar ka ba, akan kujerarka gara mutum rabin population ɗin ƙasar ka su mutu. Ina za mu je da ɗan adam? Fir'auna babban misali ne akan muguntar ɗan adam, amma ƙananan yara ya riƙa kashewa. Inna fir'auna ala fil ard.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم، إنه كان من المفسدين.
Fir'auna ya ɗaukaka, ya yi ɗagawa a bayan ƙasa, kuma ya karkasa mutane saboda divide and rule. Wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana kaskantar da waɗansu ɓangare daga cikin mutane. Ɗaya daga cikin kaskancin da yake musu shi ne saboda ya yi mafarki, ya tambayi bokaye, sun fassara masa cewa za a haifi wani da zai jijjiga mulkinka. Wani wane ne ba a sani ba, yaushe za a haife shi ba a sani ba. Ya ce ta ina? Aka ce ta ƙabilar Banu Isra'ila. Sai ce an haife shi? Aka ce a za a haife shi. Sai ce to ba za a haife shi ba. Ba shi ke ba, magana ta kare, an gama magana. Sai ce daga yau ga digiri, duk wanda aka haifa ɗan Banu Isra'ila in dai ɗa namiji ne to a yanka shi kar ya rayu. Shi ne Allah ce yuzabbihu abna'ahum da fi'ili mudari malam, bai ce zaba'a abna'ahum ba. Yuzabbihuna abna'ahum wa suna yi, suna yi, ana yanka, ana yanka. Wasu malaman tafsiri suka ce Fir'auna ya yanka jariri sama da 20,000 saboda ana neman Annabi Musa. An yanka Musa? A ina ya girma? Ƙarshen muguntar ɗan adam ke. Ƙarshen muguntar ɗan adam ne. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida.
Wanda Allah ya faɗa a Alƙur'ani in dai ɗan adam ne a mulki kamar Fir'auna. Don Allah sai ya kira da mulkin Fir'auna. Inna Fir'auna ala fil ard. Innahu kana minal mufsidin. Innahu kana aliyan minal musrifin. Amma duk da wannan sai Allah ya kawo wanda yake nema. Ana ta kashe wasu a can, shi kuma yana bashi abinci, ana biyan uwarsa albashi a gidansa. Wannan shi ne Ubangiji. Akan dalilin mulki, don kawai mutum ya samu abu ya tafi masa daidai. Tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai kai shekara 100 da barinsa duniya ba, aka samu wani mutum Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, yana gwamna a Iraki, yayi abin da alƙalman tarihi sun ce ba a taɓa yin mutum mugu a duniya mai kalmar shahada irin Hajjaj. Ba a taɓa ganin wani mutum a duniya da ya yi ɓarna wa musulmi irin abin da Hajjaj ya. Ya kashe talakawa, ya kashe manya, ya kashe masu mulki, ya kashe malamai, kai ya kashe har da sahabban manzan Allah. Sallallahu baya ganin mutuncin kowa. Hajjaj ne fa, saboda tsabar yadda wani yake ji da mulki, zai kwanta sai ya kira waninsa sai ya ce bacci ya kasa zuwa mun, ina jin hayaniya. Sai ce duk abin da kamar yadda monita ne za a ce ka rubuta sunayen masu surutu, to sai ce je ka rubuta mun sunayen masu surutu. Sai zama duk abin da yake motsi, wallahi ko motsa kafa ka yi aka ji kayi motsi, kai ba ka sani ba, wallahi tallahi za ka bar duniya. Kazar gidanka idan ta yi kuka, ko zakaranka ya yi cara, ko karenka ya yi haushi, za a kashe shi, a kashe ka kai da ka bashi gida ya zauna. Sai Hajjaj ya ji shuru, sai dai yana jin kiya kiya, in Allah ya sa zai yi bacci. Muguntar ɗan adam ke. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito ya ce daga wani da ake ce Hisham ibn Hassan, ya ce malamai sun zauna ɗan bin diddigi suna kidayar a ce Hajjaj ya kashe wani, ya kashe wani, aka ɗauko rekod ana rubutawa. Ya ce wallahi sai da aka rubuta sunan mutum 120,000 wanda Hajjaj ya kashe su ba tare da haƙƙi ba. Ba fa a dalilin jihadi ba, mutum fa 120,000. Wannan shi ne mugunta saboda mulki kawai. To irin waɗannan mutane muna da sauran irinsu a yanzu, wanda mutum ba abin da ya dame shi in akan mulkinsa ne, wallahi za ka bar duniya bai da mulki. To gara-gara wanda zai kashe waɗanda suka yi adawa da shi ko waɗanda suka nemi za su kawo masa matsala. Don Allah, ina laifin jarirai da ake sata yanzu haka malam? Duk lokacin da aka zo siyasa a Najeriya wannan, sai ka samu lokacin da wani idan Allah ya sa ya tuba zai yi maka tambaya, ya gaya maka wani abu na sirrin abin da ya yi, ko aka haɗa baki da shi ya yi, ko aka ba shi kuɗi ya je biya kuɗin kwangilar aikin da aka kawo jariri. Za a kawo jariri wanda bai wuce kwana 3 ba, a zo a ɗaga shi sama, a caka wuƙa a wannan wurin da ake ce maɗiga, jini yana ɗigowa, mutum yana lasa, yana ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga, har sai yaron ya daina motsi, jini ya daina ɗiga saboda ya ci mulki. Ko a kawo yara jarirai a sa su a turmi, amma an fi so yaro da yake irin ƙaran da masu fitina, masu ihu, yana jin sanyi, sai a sa shi, sai a ce a riƙa kirɓawa, sai an kirɓa sai a yi farfesu da shi ya ci saboda ya zama gwamna ko saboda ya zama wani abu. Na rantse da girman Allah wanda raina yake hannunsa. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce wannan? Wannan shi ne muguntar ɗan adam saboda mulki ko siyasa.
Mutane wani yana jin haushin wani saboda makocinsa. Ba ku zo hadisi na ake yi da ka karanta na mata makotanta da harshen ta ba, a shi ba haka bane. Jifa zai musu a gidan, ya je sa a je a yi tsafi da za a yi jifa a gidan, saboda yana jin haushi so duk unguwar ya zama shi ne kaɗai ake ji. Don haka wani an ga alama zai tashi ya zama yawa unguwar, sai a lalata wa karen maƙotansa. Amma kai ɗan adam za ka yi wa maƙocinka, kai ɗan adam za ka yi wa abokinka. Abin da yake faruwa a Sudan a yanzu, manyan abokai ne guda biyu ga kamar tare suka haɗa, tare suka shirya abin da ya sa aka ture gwamnatin Albashir. Yanzu kuma suka zo saboda dalilin duniya a Sudan suna ɗauke da azumi. Mutum nawa aka kashe ranar sallar Idi? Duk alfarman nan da ka sani na sallar Idi, kai kana masallacin Allah mai alfarma, waɗanda suke nan suna hanyar sallar Idi, a daidai lokacin kuma wani an bindige shi yana haka haka ne zai mutu. Wallahi kuma ta zo har ta haihu. Wanda yarinya ɗan shekara 20 ce, ta je ta samu boka, aka yi wa yarinyar nan kurciya, wani irin sihiri mai ban mamaki. Yarinyar nan ta fita daga gidan mijinta da dare, ta kama hanya daga Zaria ta hanyar Abuja. Wata kurciya ce da aka ɗaura mata layar sihirin a jikinta, duk inda kurciyar ta yi ita za ta yi, ta yi hanyar Abuja, ta tsaya a kan wannan itaciyar, yarinyar ta tsaya ta kwana a wurin, in ta wuce ta binta, haka ta rinka yi da ƙafa, ba ci, ba sha, ba hankali, ba tunani, ba komi. Kuma ina tsammani ta fito daga banɗaki ne, a yadda ta fito haka kawai kurciyar lokaci da ya ita kuma ta fita. Suna ta tafiya mana har suka je wani ƙauye a Abuja. Sai ikon Allah ya sa wani yaro ya zo da roban hatsi sai a kurciya. Sai kurciya ta faɗo da layar ta faɗo a kan yarinya. Sai yarinya aka zo aka same ta a wurin. Aka ɗauke ta aka kai ta gidan mai unguwa. Wannan mai unguwar suka tambayi yarinyar nan, ina rantse ma da girman Allah, yarinyar nan ta manta komi. Idan na ce komi, ta manta komi ciki har da kanta, ita waye? Sau da aka rikicin sai zama yadda aka kashe kurciyar ba za a iya warware abu ba sai da kurciyar, gashi kurciyar ta mutu. Don haka yadda kurciyar ta tafi, haka hankalinta da tunaninta ya tafi. Sannan malam aka sa aljanu suka je suka yi aiki, duk inda wani abu da ya shafi memorin da yake da ɗauke da information akan wannan yarinyar, a kowane mutum ne yake riƙe da wannan, an je an toshe wurin. Don haka tun daga ranar da ta fita nan, mijinta ya manta ta, iyayenta sun manta ta. Don haka da mijin ya dawo bai tambayi ina wacce take ba, iyayenta ba su tambayi ina wacce take ba. Duk waɗannan kwanakin fa an yi deleting ɗinta daga duniya kwata-kwata, sai zama ba ma wanda yake tambaya balle a yi cigiya. Ita kuma ta manta ita waye, ballantana a gano ina su. Wani abu ni ne da kaina bayan na karanta na je na bincika na tabbatar da wannan labarin. Shekara ta 2010. Wannan shi ne muguntar ɗan adam malam akan miji. Yanzu miji ya kai a masa haka dama? Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu mijinki ko da za a miki alkawarin za a naɗa shi annabi, ba ƙarshen matsayi kenan ba. Don Allah ya kai ki haka? Allah ya tsare mu. Banda kuma abin da su maza za su yi wa mata. Malam, ɗaya daga cikin mugunta da na gani mafi muni shi ne mutum ya auri matarsa saboda shi ɗan boko ne, baya so ya haihu da yawa, ta ba masa yara biyu ko uku, sai ce mata ta tsaida wannan haihuwar, sai ya kai ta asibiti a juya mahaifa. Akwai mulkin mallaka da ya wuce wannan? Ya san ba zai iya mutuwa ta auri wani, amma ita ba ta da haƙƙin ta sake haihuwa. Ya san kuma zai iya wata rana wulaƙanci ya sa ya sake ta auri wani, amma shi ƴaƴa huɗu ko uku yake so. Ke kuma tun da ba za ki iya daina haihuwa ba, an yi planning ya ki tsayawa, an yi wani ya ki tsayawa, a je a juya mahaifa. In ba za ta yi ba kuma ta tafi.
Mugunta ma matar da take da rai, kana mugunta waɗanda bai ma zo ba shi, bai ma baka ma san waye za a haifa ba. Yanzu muguntar ka ta kai har wanda baya nan ma kana masa mugunta. Duk wanda yake mugunta wajen saboda matarsa kar ta haihu, ai yana gaba da wanda baya nan ne. Akwai mahaukaci saboda wanda yake gaba da wanda bai sani ba. Allah ka sa mutane su hankali. Sai bayan an yi auratayya kuma an zo an haihu, za ka kamala ya zama gaba ta zo ta shigo cikin iyali tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Kullum kuna karanta labarai da zaka ji ɗan uwa ne fa zai yi kidnapping ɗin ɗan uwansa, ya haɗa baki da ƴan kidnappers a je don ya faɗi inda yake, saboda in an je an samo kuɗin a bashi 10%. Saboda babansu yana da kuɗi, ba yadda za a iya samu kuɗin na a yanzu yana da rai. Hanyar da zai samu shine a yi a cewa baban ya ba da miliyan 10 ko miliyan 1, in an raba shi a bashi 100,000, sai a kama kaninsa, ta yi su kashe kanin, ta yi a gurgunta kanin, shi dai an gama ciniki daga baya a sallame shi. Akwai muguntar da ta wuce wannan? To malam, mugunta mafi abun mamaki da na gani a kwanan nan shine labarin da na karanta a shafin Nasiru Zango, wakilin da na Freedom Radio. Sai na kira shi da kaina a waya jiya, na ce da shi wannan abun da gaske ne? Ya ce da gaske ne, har wurinsa suka zo, kuma yanzu ma kes ɗin yana hannunsa. Wata mata ce za ta je wurin ‘yan hisba, sai ta ce bari ta je wurinsa shi ya je ya warware mata matsalar ko za a tona asirin ɗanta. Ɗanta ne ta ce ya ajiye ta a wani wuri, mummunan wuri, yana wulaƙanta ta, kuma a cikin wannan azumin na Ramadana ba ta samun abin shan ruwa sai ta je ta bi layi ta yi bara, kuma yana ba ta 15,000 ne a wata. Kuma yana da kuɗi, amma ya ɗauki matarsa ya je ya tare a gidan surukansa, su suke cin duk arzikinsa, ita kuma ya wulaƙanta ta. Duk wanda ya ji wannan, kai in ka ji wannan labari za ka yi sauri ka dawo masa a yi wani walidai ihsana, ka yi gaggawa ka ce. To kawai sai ya ce to a madadin haka ai bari mu neme shi. Sai aka kira shi. Wannan mahaifiyar ka ce? Eh, mahaifiyata ce. Ga abin da ta ce. Ta ce to ita ta kawo da kanta. Ya ce to ni ma bari faɗa. Ya ce wannan mata da kake gani mahaifiyata ce. Ya ce tana tare da mahaifina bayan an haife mu. Ya ce ina yaro ɗan shekara 7. Ina tuna lokacin da babu wani cin mutunci da wulakanci da ba ta yi wa mahaifinmu. Ya ce mahaifinmu yana da wadata daidai gwargwado, yana kasuwanci. Amma ita kuma tana da alaƙa da wani mutum a gefe daban wanda ya fi shi kuɗi. Tana kullum tana musguna masa da tozarta masa, ya mata kaza, ya mata kaza, kuma ya sake ta. A ƙarshe bayan alaƙarta da wancan mutum, sai kuma ta haɗa baki da shi. Wannan in ya samu jarabawa ya bashi bashi, ya zo ya fara wulaƙanta shi da tozarta shi akan ya biya bashi, bai iya biya ba, aka ɗauki kuɗin aka bashi. Ita kuma ta ɗauka ta bi shi ta bar ni da kakata uwar ubana. Ta ce wanda ba a jima ba ita ma ta zo ta mutu. Haka muka tashi wani iri, sai wani makoci ne ya zo ya ɗauko mu, ya rene mu na sadaka, muka tashi ya bani ƴarsa na aura. Shi ne wannan mutumin da kaji tana ce wai dukiya ta wancan da yake ci. Ya ce ita ce wannan matar, sai da ni kuma Allah ya buɗa mun na arziki, shi ne yanzu ta dawo ta zo cin arziki. Ya ce wannan matar na saya mata gida. Ya ce kuma billahi lazi batun wani magana cewa tana bin layi. Ya ce babu abin da ban tanadar mata ba na abinci. Ya ce ruwa ma wallahi ba na leda take sha ba, na roba take sha. Ya ce to yanzu ta gama da babana ne take so ni ma yanzu ta dawo kaina. Allah ya gafarta malam, muguntar ɗan adam. Yanzu don Allah a tunaninka ɗan adam zai iya haka? Ɗan adam zai iya haka? Kuma abun mamaki malam, mace ta yi akan ɗan da ta haifa. Yanzu mun kai haka? To wannan shi ne rayuwar da muke ci.
Mugunta a kowane ɓangare. Ba ma da mafita sai dai kawai mu koma ga Allah. Haka abin da zan cika da shi shi ne, wanda ya jawo wannan matsala? Abin da ya jawo mana wannan matsala shi ne tsananin barna a bayan ƙasa da muka kai, da Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah Maɗaukakin sarki yana ɗanɗana mana ne saboda mu koma gare shi. Sannan sababi na biyu shine ɓacin zuciya. Idan zuciya ta shekanci, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Idan zuciya ta yi tsatsa, ba abin da ba za ta iya ba. Za ka kar ka ji mamaki. Menene mafita? Mafita ita ce na farko, jama'a mu yi imani da Allah, mu sani da gaske ne fa tashin kiyama. Wallahi tashin kiyama gaskiya ne. Duk wannan abin da muke faɗa za a zo ranar kiyama, kar ka ɗauka tatsuniya ake yi. Wallahi za a zo a jera duk waɗannan mutane, kuma za a yi bayani akan duk muguntar da mutum ya yi. Kar ka ɗauka akwai wani abin da ka yi Allah ya manta da shi. Yawma yajma'uhumullahu jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu. Akwai ran da Allah zai tara su gaba ɗaya ya baya ya gaya musu abin da suka yi, ahsahu Allah wa nasu. Allah ya taskace shi, su kuma sun manta. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an. Sannan bayan an koma ga Allah, abu na biyu shine duk abin da yawancin galibin mutane suke mugunta a kai saboda son wani abin duniya. Dan uwana, bai sai kai mugunta za ka samu duniya ba wallahi. Faqad atayna ala Ibrahim al-hukma wan nubuwata wa atainahum mulkan
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة.
wal hukma.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكم وآتيناهم فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكم والنبوة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah ya ba wa waɗansu dukkan abin da ake iya bayarwa na duniya da na lahira. Don haka Allah ba zai iya maka rowa ya ce ba zai baka ba sai ka yi mugunta. Mutanen kirki ma Allah ya ba su alhukma da annubuwata da kuma almulkul azim. Me kake nema ne da Allah ba zai baka ba sai ka yi mugunta, sai ka kashe wani, sai ka danne haƙƙin wani, sai ka ci mutuncin wani? Ba ka buƙatar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi dan Abbas, ya ce idan Allah ya nufe ka da wani abu na alheri ba, duk duniyan nan su taru daga na farko zuwa na ƙarshe su hana, Allah ba zai daina wai saboda su wane ba, sai Allah ya baka. Idan kuma Allah ya ce ba zai baka ba, duk duniya su taru, ko da za su maka karo karo wannan shi ya ba su, wallahi ba za ka iya amfana da shi ba sai abin da Allah ya rubuta naka. Rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf. An riga an gama rubutawa har alƙalman sun bushe, kar ka ɗauka za a canza wannan magana. Don haka mu imani da Allah, sannan mu yi tawakkali ga Allah, mu nema a wurin Allah. Fabtagu inda Allah rizq, in kana neman arziki ne ka nema a wurin Allah akwai. Sannan abu na ƙarshe shine mu tuba zuwa ga Allah. Don Allah mugaye, ku tuba zuwa ga Allah, ku daina mugunta. Mugayen masu mulki, mugayen malamai, mugayen mazaje, mugayen mata, mugayen iyaye, mugayen ƴaƴa, mugayen maƙota, mugayen abokai, kowane irin mugu ku tuba zuwa ga Allah. Ibn Qayyim ya ce idan har duk muguntar da ashabul ukhdud, waɗannan mutane da suka yi na ƙona waɗannan, Allah ya ce in sun tuba zai karɓi tubansu, wace irin mugunta ne kai ma in kai Allah ba zai karɓi tubanka ba? Allah ce innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Waɗanda suka ƙona Allah ya ce idan ba su tuba ba, Allah zai musu azaba a jahannama, kuma zai musu azabar gobara irin wanda su ba su. Amma Allah ce kuma da idan suka tuba, to Allah zai iya yafe musu. Ya kai mugu, ka tuba zuwa ga Allah. Ya kai mai niyyar mugunta da baka riga ka yi ba, ka tuba zuwa ga Allah, ka ajiye makamanka, ka nema a wurin Allah. Duk abin da kake so akwai a wurin Allah. Allah ne ya zukatan mu. Allah ne ya ta ayyukan mu. Allah ya shiryar da miyagun zukatan mu. Allah ya shiryar da miyagun daga cikin mu. Waɗanda ba za su shiru ba, Allah ka iya mana daga sharrin su. Abin da muka faɗa ne, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.